Wannan wayan shi ake kira da Xiaomi 17 Pro Max. Da fara kamfanin Xiaomi sun yi skipping na Xiaomi 16, inda dama suna kan Xiaomi 15, suka sallaka zuwa Pro Max domin su yi daidai da iPhone 17 Pro Max. Abu na farko shine display mai girma inci 6.9 LTPO AMOLED display wanda yake refreshing akan 120 Hz. Sannan kuma yake da nits na brightness, hasken brightness da ya kai wajen 3,500. Bangaren platform, Android 16 zai zo da shi, sannan kuma ɓangaren processor zai zo da Snapdragon 8 generation Elite 5 generation, wanda processor ne mai ƙarfi a gaskiya. Zai fara storage daga kan 512 zuwa 1 terabyte, sannan kuma zai fara RAM daga 16 GB. Kyamarori uku ne a bayan wannan waya, wanda duka kowanne daga cikin su 50-50 megapixel ne. Kyamaran gaba ma da ke selfie 50 megapixel ne. Wannan display zai baka dama kai abubuwa da dama da mutane suke buƙata akan waya. Control notification, ganin notification, replying, wataƙila in za a baka dama nan gaba ka iya amfani da shi gurin irin tura quick replies ma messages, ko widget na WhatsApp ya hau kai, ka iya yin voice note. Oh my God, abubuwa da yawa in har za a yi amfani da wancan abun za a iya yi. Sannan kuma fingerprint da ke kan wannan waya on the display ne, sannan kuma yana da batir mai girman 7,500. Ko kun ki ko kun so, a nan kun san ya fi iPhone girman batir. Fast charging ma, inda yake fast charging akan 100 watts, ya fi wayoyi da dama da zaka irga.